Wannan bidiyon yana da muhimmanci. So da yawa mukan amfani da "how are you" wajen tambayan yaya mutum yake a Turanci. To, akwai wasu abubuwa da za mu iya tambaya wanda muke amfani da the same "how are you", wato yaya mutum yake. So yau za mu kawo wasu hanyoyi tambaya da amsoshinsu da ya kamata a bayar yayin da aka yi wannan tambayan, yayin da kake so ka san yaya hali ko kuma yaya mutum ya kasance da Turanci. Saboda haka ba lallai sai mun ci gaba da amfani da "how are you" ba. Wannan da zama wani replacement ne na tambayan mutum, either namiji ko na mace, wani hali yake ciki a Turanci. Saboda haka na farko muna da "How is it going?" How is it going? How is ne wannan apostrophe ɗin kai yana nuna kamar is ne, kun gane? So shi yasa muke magana muke cewa "How is it going?" How is it going yana nufin ya yake faruwa ko kuma ya abin yake tafiya. Misali, yanzu kana tare da wani, ka zo, okay, kana so ka san inda aka tsaya ko kuma yanda abu yake, okay, "How is it going?" Ya abin yake tafiya? Kun gane? Kun ga ya bambanta da cewa "How are you?" Yaya kake? So in ka haɗu da mutum kana so ka tambaye shi ya abin yake tafiya, zaka ce mishi "How is it going? How is it going, my friend?" Ya abin yake tafiya? Kun gane ko? So shine zaka yi amfani da "How is it going?" To a misali kai ne aka tambaye ka aka ce "How is it going?" Ya abin yake tafiya? Idan abin yana tafiya lami lafiya, yana tafiya da kyau, zaka iya cewa "It is going great. It is going great. It is going great." Wato yana tafiya da kyau. Shi wannan tambayar da aka maka, ga ansan shi: idan yana tafiya da kyau, zaka ce "It is going great." To sai kuma na biyu muna da "How have you been?" How have you been? How have you been yana nufin kamar dai shi ma na farkon ne, amma bambanci wannan kamar abu ne yaya ya kasance. Kun gane? Yaya ka kasance? Kun gane? Zaka shine "How have you been?" Yaya ka kasance? Irin a wani hali kake? Ya ka kasance a wannan halin? How have you been managing yourself? Kun gane? Ya ka kasance da wannan rayuwan? Kun gane? So kawai in kana so ka tambayi ya ya kasance, zaka ce "How have you been? How have you been?" Ya ka kasance da wannan rashin lafiyar da kake fama? In dai ansan wannan tambayan zai zama in dai abu yana tafiya lafiya, zaka ce "I have been great." I have been great yana nufin ina nan na kasance lafiya, wato na kasance da ba matsala ko shine zaka ce "I have been great." Bari maimaita. Na farko na ce "How is it going?" Na biyu ansan shi zai zama "It is going good" idan abun yana tafiya lafiya, abin da ke faruwa lafiya, ba wani matsala. So na biyu zaka yi cewa "How have you been?" Ya ka kasance? Ansan shi dai ya zama in dai komai yana tafiya daidai, zaka cewa "I have been great." Na kasance lafiya. Saboda haka akwai mutane da dama sukan kira na. Wani na riga na yi bayanin duk sirrin yadda za a shiga cikin makaranta na a wani bidiyo na da na pin nasu na farko farkon bidiyon da yake channel nan. Ka duba, za ka gani a bayanai akan yadda za a shiga makarantar, yadda muke yin lesson din da yadda komai yake zuwa. Saboda haka ba sai mutum ya kira ni yana tambaya na ba. In ka kira ni, ka shirya kenan. Sannan kuma akwai mutane da dama wanda za ka samu maybe sun yi registration amma ban samu na fara tura musu karatu ba, saboda gaskiya na missing number kenan. Sai ka kira ni. Wannan da ka yi kira na, in ka kira ni ko na san problem na, okay, maybe kai registration ban fara maka karatu ba, wannan is okay, za ka magana direct. Akwai guri, akwai subscription da na sa a ainihin abun nan nawa platform ɗin da ku gani na sa, za ka iya registration online, ba ma sai ka kira ni ba. Za ka iya registration a subscription na wannan ainihin channel ɗin. Saboda haka masu ga hanyoyi da dama wanda za ku iya accessing na lesson namu wanda is exclusive. Ban fara yin karatu a Telegram ba tukunna gaskiya. Saboda haka sai ma da wani bidiyo na gaba. Thank you very much.